Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda da ikon sani da yardarsa ya kawo mu yau wannan rana mai daraja mai tarin albarka. Ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya waɗanda suke ta cece kuce a kafafen sada zumunta na social media akan wannan ɗan takara tamu Ahmed Bola Tinubu, ana ta cece kucen cewar bai lahiya, ya hita kaza, yayi wani ne. To al'umma, ku iya sanin fa cewar ita larura kowa Allah yakan iya jarabtarsa da shi. Ko da bai lahiyan, abin da ya kamace mu mu tama shi da addu'a, ba dan ya hito takarar shugabancin ƙasa ba. Wallahi ku iya sanin cewa ita larura kana Allah na iya ɗora ma wanda ma baka tunani. Sannan ina kira gare mu, wannan bawan Allah abin da ya kamata mu tama shi da addu'a na koda bai lahiya. Amma wannan zai zo ya ce Ahmed Bola Tinubu kaza, wancan ya zo ya ce Ahmed Bola Tinubu kaza, wannan ya zo ya ce kaza. Duk da dai ana ta magana siyasa, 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 dama duk wanda zai fito a siyasa ko ce ya fito wata takara sai ya yi haƙuri. Ƙalubale ne babba gare ka, wanda bai isa ya gaya maka magana ba yana iya gaya maka magana. Wanda bai san asalinka ba kan yi ƙoƙari ya lalubo asalinka, ya lalubo tarihinka don ya muzanta ka, don ya aibanta ka, don ya wane ne naka. Ahmed Bola Tinubu, ina kira a gare ka da cewar dole za ka sa ma rayuwarka haƙuri akan irin sharrance-sharrancen da mutane suke yi maka. Amma al'umman Najeriya, ku iya sanin fa cewar abu ƙwara uku tal shine zai iya hana Ahmed Bola Tinubu shugabancin wannan ƙasar. Wallahi su ne kaɗai za su iya hana shi. Amma in ba haka ba, idan ana ɗora gawa kan mulki ko gawa ta shugabanci jama'a, Ahmed Bola Tinubu sai ya yi shugabancin Najeriya. Don haka duk wanda zai taso ya ce wai bai lahiya, yana London, yana Egypt, yana Italy, yana ina, mutane nawa ne ba su lahiya? Idan ka zo kai magana cewa bai iya riƙe hitsari, mutum nawa ne yara matasa wanda ba su wuce shekara 25 ba zuwa 30 ba su iya riƙe hitsarin? Idan ka zo kai magana cewa a jikin shi na rawa ko wani menene, duk wannan labari kake. Abinda kake da buƙata, mu abinda muke da buƙata 'yan Najeriya, abinda muke so ga shugaba, duk wanda Allah zai ba, ya mana adalci, ya kamanta mana, ya san menene matsalolinmu, ya san menene zai yi wanda zai taimaki talakan Najeriya. Domin shi talakan Najeriya abin da yake da buƙata, wane ne zai taimake shi, wane ne zai mashi jagora ya kai shi ga gaci. To ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya, abin da nake gani na cewar mu tamu wannan bawan Allah da addu'a. Ubangiji Allah, idan ma yana larurin nan, Ubangiji Allah ya yi masa larurinsa. Idan kuma lafiyar salau, Ubangiji Allah ya ƙara mashi lafiya, ya ƙara mashi ƙoshin lafiya, ya ƙara masa nisan kwana wanda zai zo lokacin da zai mulke mu cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya ƙara ɗaukaka mu, Allah ya ƙara sa Najeriya ta zauna lafiya. Wannan matsaloli na tsaro wanda suke damun mu, Ubangiji Allah ka kawo mana iyakarsa. Wannan talauci wanda yake damun al'umma ko wasu bayan Allah, Ubangiji Allah ya yi mana duk abin da yake damun mu. Ubangiji Allah ya yi mana alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah dan takara namu Ahmed Bola Tinubu, Ubangiji Allah ka kare sa da lafiya. Ubangiji Allah ka ƙara sa mashi tausayin mu. Ubangiji Allah ka ƙara haskakawa a cikin ɓangaren tafiyarsa. Ubangiji Allah ka kare shi da sharrin masu sharri. Ubangiji Allah ka kare shi da sharrin maƙiyansa. Ubangiji Allah, duk abin da bai iyawa Allah ka iya masa. Ubangiji Allah, duk abin da zai shige masa duhu, Ubangiji Allah ka kai shi ga haske, alfarmar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku diba bawan Allah da ake magana cewa bai lahiya. Ku diba bawan Allah da ake magana cewar gashi kwance yake. Dan dai ita siyasa dama wasu abin da suka ɗauke ta hanyar sharri, hanyar su tozarta mutum, hanyar su wulaƙanta mutum. Ku diba yadda aka ɗauki hotonsa wai bai lahiya kenan. Salamu alaikum jama'a.